Damuwa ta kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna son ki tsakani da Allah Dija, shi yasa ba za mu taya ƴar uwar mu kishi ba, saboda mun san kyawun halinki, ba za ki taɓa cutar mana da jini ba. Muna bayan aurenki da Uncle 100%. Safina ta furta hakan cikin sanyin murya mai cike da nutsuwa. Abin da ya janyo shigar zantukan cikin kowane ƙofa na jikina kenan. Kuma muna fatan ita ma ba za ta cutar da ke ba, saboda abin da ta tsana a rayuwarta shine bin bokaye da mugayen malamai. Sannan masifar ta za mu taya ki da addu'a. Allah ya sanya sanyi a lamarinku. Ku zamo abin alfaharin mijinku, inuwa mai kore masa dukkan damuwa. Kallon Biba ne sadda ta rufe baki, ƙwalla ne suka ciko min saboda kalamin su ita da Safina sun jefa ni cikin wani hali wanda nake hango bijirewa auren Uncle tamkar watsa musu ƙasa a idanu ne tare da yi musu butulci. Mama da ku kun saka na tsakiya, amma ba komi na amince da hakan, kaddara ta ce. Allah ya baki ikon faranta muku tamkar yadda kuke kan faranta mu. Ƙawata, insha Allah zaki alfahari da wannan auren. Ina ji a jikina jinkirin ki alkhairi ne. Tunda gashi tashi ɗaya Allah ya baki miji ɗaya tamkar da dubu irin Uncle. Allah ya amince hakan Fanta. Na ambata a hankali. Amin. Suka amsa a tare cike da walwala. Hakika ba zan manta da samuwar ku cikin rayuwata ba. Kun cire min kokwanton da nake ciki na ganin ko baƙin jini ne da ni, wanda yasa ƙawaye ba sa hulɗa da ni. Dariya sa ƴar da shi jin kalami na cikin ƙorafin fitar da murya. Cikin ƙoƙarin fitar da murya. Salama Uncle sa suka nutsu, ya ɗaga labulen ya ce, "Ki taho mu je, ku kuma ku kwana a gidan saboda kada a bar shi ba kowa." Suka amsa da to cike da ladabi, ne musu sallama muka fice. Baba ya sani kuwa? Na cillowa Uncle tambayar sadda muka hau titi. Eh, yanzu haka a can na baro shi tare da matansa. Uncle, an ce tana buƙatar hutu, kada su dame ta da hayaniya fa. Sa'ad zai kula da lamarin. Likita ne shi? A'a. Shiru ina hasko suran mai kama da shi wanda na bawa suna da ɗan fitina. Rintsa ido na ne da sauri hasko matar da zai aura wacce za ta yi aiki da masifar tamkar yadda mama ke kan haƙuri da sababin mama baba. Ai kam ta gamu da aiki babba. Wane? Kama baki na jin ashe zancen zuciyar da nake ya fito fili ban sani ba. Gyara murya ya ganin banda niyyar amsa masa. Mama jinni suka bata tsoro, amma masu karatu sun saita lamarin. Dan malamin ya sanar min wai turansa aka yi mata, sai aka yi dacen ta riƙe askar domin an so a haukata ta ne, Allah ya bata kariya, sai abin ya tsaya a iya ruɗewa na ɗan lokaci. Allah ya ƙara kare mu. Amin. Zuwa can na kuma jin muryar Uncle. Su kuma likitoci sun ce ta kamu da hawan jini ne, shi ma sun yi nasarar saita komai. Ki dage da mata addu'a samun kariya har da ke kanki. Gobe malamin zai zo duba ta asibiti, zai yi magana da ke. Dan na ce ya taimaka ya baki addu'o'i tare da wasu nafilfili, saboda na fahimci baba na da sakaci akan bawa iyalansa kariya daga miyagun lamura, duk kuwa da matsayinsa na masanin ilimin addini. Uncle, na gode sosai, Allah ya biya ka da alkhairi. Amin. Ban so sanar miki ba, amma ya kamata ki ji ne saboda ban so mama ta ji. Lamarin ya tsaya tsakanina da ke da kuma baba da ya furta kalamin. Me baba ya ambata maka Uncle? Idan mama ta dawo gida zan sanar miki. Shiru ne, amma a zahiri na so jin abin da baba ya ambata masa. Kina son saurayinki Aliyu ko? Da sauri na kalle shi ya gyaɗa min kai. Sai na girgiza masa nawa, murmushi mai sauti na juya fuska ta gefe ina jin faɗuwa gaba saboda zuciyata Aliyu ke so, domin shine first love ɗina. Shine mutumin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda ya kawo iyakar damuwata na rashin masoyi. Ba zan iya furta Uncle ina son Aliyu ba. Ina kuma roƙon a bani gurbi ko da ɗan mitsitsi ne, wanda idan na kira waya amsa min ko da ba bani damar soma zuwa zance ba. Noƙe kai ne ya jaje kitso na da ya fito waje, sai na tura kai tsakanin cinyoyina, sai da na ji ya kashe motar sannan na ɗago na tsira harabar asibitin ido. Sarkin kunya, mu je ko? Wani kunyan ne ya sake kama ni, ficewa yana yar dariya, ni ma dariya na sanya amma a taƙaice, wanda ban bari Uncle ya jiyo ba, sai da ya ƙwanƙwasa min glass sannan na fito ina noke kai. Nana Khadija sarkin kunya, Allah ya miki liɗifin ya datar da ke. Allah ya miki liɗifin da ya tanadar ma masu kunya, wato ya ƙara wadata ƙirjinki da imani mara iyaka. Amin ya rabbi. A tare muka jera zuwa cikin asibitin, duk da yadda na so yayi gaba na biyo bayansa amma ya ƙi. Ɗakin ba kuwa sai wata nurse, domin na yi zaton zan samu su baba a ciki. Nurse ɗin na ganin mun shigo ta miƙe ta fice. Na matsa ina leƙen fuskar mama wacce har lokacin barci take yi. A kwana ɗaya da yini har ta rame sosai, sai dogon hancinta tare da fuskanta suka ƙara tsayi. Haske kan wannan ba a magana, domin sai ta koma tamkar balarabiya, wanda da ganin ka san ba na lafiya ba ne ba. Sun ba na sauke mata a goshi ina mai da ƙwallon da ke neman zubo min. Ya Rabbi, ba dan halina ba, ka kawo baiwarka lafiya alfarman annabin farko da ƙarshe. Amin ya Rabbi, insha Allah za ta samu sauƙi. Buri na ki cire damuwa, domin ita kanta ba za ta so ki ta farka ta ganki cikin yanayi mara kyawu ba. To Uncle, zan yi ƙoƙarin cirewa.
Hakan ya kamata. Shiru ya ratsa na minti 2 zuwa 3. Da alama wannan ɗan ka'iyan bai bar kowa ya shigo ba sai malam. Unkuli ambata yana waige-waige kamar mai neman wani abu. Har shi ban bari ba. Muryar ɗan fitinan ya ratso, na juyo da sauri na tsira masa ido ya sanja. Ya sanja sutura zuwa manyan kaya akan ɗazun da yake sanye da ƙanana. Kai wallahi broda, overacting ɗinka ne wata rana ke sanyawa mu ɓata da kai. Yanzu har mijin nata ka hana shi shigowa ya ganta. To me kenan kai fi sabilillahi? Eh fa, har shi ɗin ban bari ba saboda kiyaye dokokin likita, kuma a gaban su ya zo ya kuma tabbatar musu da kada wanda ya shigo ko waye nata. Wannan plan ɗinka ne broda, domin na fi kowa sanin waye kai. Ina ga makaranta za ka koma ka zamo likita akan injiniya. Tunda ka shiga rigar su ka zartar da hukuncin da ko su ba sa yin sa, wato hana muharrami ganin halalinsa. Dariya ya fashe da shi yana rawa da kai, na kuma zuba masa ido ina kallon dimples ɗinsa da suka lotsa duka biyu. Yaya, wallahi na yadda ka fi kowa sanin halina, shi yasa Abba ke haɗa ni da kai dan gano gaskiya abin da na ɓoye a ruhina. Ba dai ka kyauta ba broda? A ce har mijinta ba dai ka kyauta ba broda. A ce har mijinta ka hana shigowa ganin iyalinsa. Haba dan Allah, me yasa wata rana lamuranka ba ka sanya tunani a cikin su? Kai ma zaka fita idan ka ci gaba da mita. Au, har da ni? Eh, har da ma matarka mai kallon tsiya kamar goyon ƙauyawa. In kule kalle yana juya ba ina mai jin kunya. Kaga broda, zan ci gidanku in ka ce zaka sanya wa iyali na ido. To ka sanar mata ban san kallo, in ba haka ba zan tsire mata idanu sai ka zamo dan jagora. Amsa naka nace Sa'ad. Jin Uncle ya ambaci sunansa yasa na juyo da sauri na kuma tsira masa ido kamar mai son gano tawayarsa. Dama shine Sa'ad din? Khadijatu, meet my blood brother Sa'ad. Magana Uncle ya katse min zancen zuci. Kawai da kai gefe na tamkar ban ji me ya ce ba, sai da ya sake maimaitawa. Okay, ina yini? Na furta ina kuma kallon cikin idanunsa. Fine mai kallon ƙurillan. Murmushi na ɗanyi, na fahimci yana da son raha kuma shi ma ya tsani kallo kamar yadda na tsana. Amma sai gashi yau ina yi har ana sanar min da ba a so. Lamarin da ya zama karan farko cikin rayuwata. Kaga broda, zan sanya Abba ya maka aure da yar daji mai tallan nono in har baka daina takurawa iyalina ba. Wallahi na bari yayi domin ban shirya kashe yar mutane ba. Good night iyalin big brother, Allah ya tashe mu lafiya. Ya fice da sauri, kallon uncle ya girgiza kai tare da juyo kujera ya nuna min da yatsa na zauna, ya dawo bayana ya dafa kujerar, na kalle shi. Ya jinjina min kai tare da cewa, kin ga na kori mai takura miki cikin ruwan sanyi ko? Shiru ne tare da kallon hawa da saukan numfashin mama. Alamun ta samu lafiya kenan, insha Allah wani abin cutarwa bai ƙara shigowa gidanku balle ya nemi taɓa ku. Allah ya amince hakan uncle. Amin iyalina. Murmushi mai sauti ne saboda tun ɗazun sunan ke bani dariya. Insha Allah ke iyalina ce Khadijatu. Uncle, ka tafi gida, kaga dare ya so mai. Na sauya akalan magana saboda yadda ke bani kunya. Tare za mu kwana. Idanu waje nake kallon sa. Ko tun yanzu kina son nuna min mamaki kaɗai ke da ita? A'a. A'a fa, kawai hakan bai kamata ba ne ba, dubi da kana da iyali kuma na tabbata suna can suna dakon dawowar ka, musamman ganin baka saba kaiwa dare a waje ba. Sun san inda nake babu sun san inda nake, to babu damuwa. In kun dan Allah ka tafi, kada fa ka zama mara adalci tun ba a yi nisan zango ba. Oh, da haka kuma fa, na gode da tunatarwar da ke. Na tafi, ki kula da kanki tare da mama don Allah. Kaina na motsa ina kallon fuskarsa. Yanda yake tafiya da baya da baya, sai da ya kai bakin ƙofa ya ɗaga min hannu cikin cewa, good night iyali na. Da kallon raka bayansa ina hasko walwalar da ke kwance saman fuskarsa. Abin da ya sanya ni murmusawa tare da jin sanyi na shiga cikin ma'adanar halittar zuciyata. Uncle manya san baya duba girmansa, sai ya taimun abin da matasan samari ke yi wa 'yan mata. Shine so wanda ake kira mai mai da tsoho yaro. Ai kam in haka ne to so babban ƙalubale ne a cikin rayuwar bil'adam, tunda yana mai da mai nutsuwa zuwa kishiyarta. Ke da Dija, ki taka a sannu kada reshe ya juye da mujiya. Idanu na zaro ina jinjina amsar da zuciyata ta bani. Gyara zama ne cikin ƙoƙarin kawar da tunanin tun ban soma zamowa mahaukaciya ba. Sai dai abin mamaki, fuskar uncle da na ɗan fitina su ne suke ta min gizuwa idanu duka na kaiwa da duka na kaiwa goshina take ina saki yar ƙara ina liliye wurin saboda zafin da na ji. Cool music na jiyo nesa da ni mai taken soyayya, inda wayar ke haske. Na tsira ido saboda tun daren jiya rabona da ita. Uncle ya zo min da ita kenan kowa. Ringin wayar ta kuma na tafi da sauri na ɗauka, duk kuwa da baƙuwar namba ce. Sallama ne, maimakon amsa sai saukar ajiyar zuciya aka tare da datse kiran baki ɗaya. Waye? Gani zan sa wa kaina ciwo akan son gano ko waye.
Sai na watsar da lamarin na koma gaban mama na zauna na tsira hawa da saukan numfashinta idanu. Tamkar mai irgawa. Addu'a ne ta karantowa ina tofa mata zuwa wani lokaci barci ya soma kama ni. Na tashi na kulle ƙofar tare da tofe kowane sako na ɗakin da ayatul kursi na haye gado na kwanta. Da fuskata a ƙirjin mama ba jimawa barci ya ɗauke ni. To a ɓangaren Uncle Musin, ko da ya isa gida bai shiga gidansa ba, a ƙofar gidan su DJ ya tsaya. Ya kira wayar Biba bata ɗaga ba, ya nemi na Bintu a kashe. Sai da ya kira duka wayoyinsu duk ba wanda ya dacen ɗagawa. Ba wanda ya dacen an ɗaga. Fitowa ya tura ƙofar gidan ta buɗe, yayi jim saboda tunaninsa a kulle zai samu ƙofar. Hasko shi aka yi da fitila mai mugun haske ya kare fuskarsa. Hucin duka ya jiyo ya sunkuya da sauri, hakan ya ba mutumin damar ficewa da gidan a guje. Bayan sa unkule biyu amma ya neme sa ƙasa ko sama ya rasa. Kirjinsa na dukan uku uku ya nufi cikin gidan. Ɗakin DJ ya shiga ya same su suna ta barci. A jiya zuciya ya sauke ganin babu alamun an taɓa su. Ya fito waje yana haskawa da fitilar wayarsa. Buhunan waken suya ya ci karo da su da buhunan waken suya an fito da su an jera. Ikon Allah, wata ɓarawo ne ya shigo sata. To wa ya buɗe masa gidan? Domin na tabbatar su Bintu sun kulle gidan tunda suka kwanta barci. Koma ɗaki ne lokacin da Fanta ta tashi za ta yi fitsari, ganin sa sai da ta tsorata dan ta yi zaton ganin bata yi zaton ganin mutum ba. Kiran ta yayi da hannu suka fito waje, sai da suka kai zaure ya ce, "Kulle gidan ki tofa addu'a, na shigo duba ku ne." "To uncle, amma ta ka shigo alhalin mun kulle ƙofa?" "Ni ma a buɗe na gansa, shi yasa na shigo duba ku." "A buɗe kuma? Kin ga kulle ki tafi ki kwanta, security za su zo gidanku insha Allah babu komai sai alkhairi. Za su zo gadon ku insha Allah ba komai sai khairan." "To uncle, sai da safe." "Okay, mu kwana lafiya." Yana tsaye ta kulle gidan, shi kuma ya kira wayar kiran kimanin mintoci 15. 'Yan sanda uku suka zo a mashin, sun jima suna magana kafin ya bar su ya shiga motarsa zuwa gidansa. Sallama ya a falon, duk da ya ga da duhu alamun babu kowa, amma bai sanya ya shigo kai tsaye ba. Makunnin wutar ya latsa. Haske ya gauraye falon, zama ya cike da gajiya ga yunwar da ya addabe shi. Miƙewa ya dan sama kansa abin da zai kori yunwa. Ja da baya cikin razana da ganin ta domin san bai jiyo takunta ba. Sai ganin ta kawai ya tsaye a gabansa. Dole ka razana mana saboda ka san baka da gaskiya. Wallahi abban Hafiz, wutar Allah sai ta ci ka. In har ka ce wannan mugun halin zaka tsiro da shi na yanke zumunci tare da munafunci. Wai ina matarka? Baka damu da ni ba kamar yadda ka damu da diyar makwabta. Na rantse da Allah ba zan taɓa yafe aljannar yarinyar nan Badija domin ta raba ni da dangina tare da mijina. Wallahi Allah sai ta biya dan bata ci banza ba. Zan nuna mata ainihin kalata wadda take da duhun kai a kansa, dan sai na wulaƙanta ta da dukkan gatanta. Sai ta yi kukan jini ba na hawaye ba. Billahi azum kukan da ta saka ni sai ta yi ninkin ba ninkin ɗinsa in dai ina numfashi. Sannan kai ma ban ya ki ban san sokanci da rashin nutsuwa. Maza ɓace min da gani tun kafin ranki ya mugun ɓaci. Tun kafin ranki ya fi dare duhu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na 10.